Wani sharaɗi na neman aure wato a shari'a shine mutumin da yake neman auren dole ne a lura da siffofinsa. Haka ita ma wacce ake neman auren a lura da siffofinta. Shi Annabi alaihi salam ya ce mai neman aure mai samun nasara wanda Annabi ce a bashi ce wanda yake kula da addini da riƙon amana. Waɗannan siffofi guda biyu su ake nema ga namiji: riƙon amana, kula da addini. Annabi ce in ya zo neman aure mai wannan siffofi to ku bashi, in ku kuka ƙi fitina da fasadi masu girma za su afku a doron ƙasa. Haka kuma ita macen, ita ma abin da ake yi ko ita ma siffofin da ake so ta zama tana da su shine ita wannan mata ta zama tana da kula da addini. Ita ma idan ta zama mai kula da addini ba, to wannan shari'a ko Annabi alaihi salamu bai ce kara aure ta ba, amma ya ba da shawara ka kula da mai kula da addini, ita ce zaka ci riba. Amma duk da haka, kamar yadda na taɓa gani al-Imam Ahmad ibn Hanbali ya ce idan mutum mai ƙarfin sha'awa ne, to wannan an fi son in nemo kyakkyawa, wato wacce kafin a sami irin ta za a daɗe, to za ta kare shi daga afkuwa cikin musiba, domin duk wacce gani sai ga bata kai matar tasa ba. Saboda haka wanda yake mai ƙarfin sha'awa to shi kyakkyawa ake so ya aura. Sannan kuma ana so ka kula da ita domin kar ta zama mace ce mai yawan laulayi. In ta zama yawan laulayi ce, shi kenan ka aure ta sai dai kullum ka dinga zarwa asibiti, kullum neman kashe kuɗi. Manufar zaman aure da kwanciyar hankali kuma ƙarshen ta sai ta zama babu ita. Ana so a kula da wannan. Sannan kuma ana so a kula da ita macen ta zama dai matsoraciya ce, saboda idan tana da tsoro in ka ginda wa doka ta shari'a to ba za ta dinga keta ta ce kuma sai yawa ba. Haka kuma ana so ta zama mai girman kai, domin in ka aure ta kuma shi kenan duk wanda ya bullo ko yawa sai ta ga bai isa ma ta saurare shi ba, wanda ya aure ta ma da kyau ishawo kanta tukunna. Sannan kuma ana so ta zama marowaciya, saboda idan ka kawo abin ka sai dokokin da ka shimfiɗa ka ce kai ayi a kai za a zauna, in ba haka ba sai ta rusa maka komai. Shi yasa aka ce kyawawan ɗabi'un maza su ne miyagun ɗabi'un mata, kyawawan ɗabi'un mata su ne munanan ɗabi'un maza. Shi namiji ba a so ya zama matsoraci, ba a so ya zama mai girman kai, ba a so ya zama mai rowa. Amma ita mace ana so ta zama tana da waɗannan siffofi, sai a cimma wato alheri na zaman aure da za a yi da ita. To wannan abin da ake so a kula da shi kenan ga ita mace da kuma shi namiji. To sai wani abin wanda shari'a ta yarda da shi wanda aka yi a neman aure shine kyauta. Domin ita kyauta a shari'a iri-iri ce. Akan yi kyauta kawai libtiga'i mardatin lahi, domin neman yardar Allah. Akan yi kyauta saboda ƙara danƙon soyayya, to kamar irin wannan ta auren. Akan kuma yi kyauta wacce abin da ka bayar kana so a baka fiye da wannan. Kamar yadda idan kana da wani ɗan uwa ya zama mai arziki ne hanshaki, ka je ka sai kayayyaki na irin abubuwan da ba su cika samu ba, ka har haɗa ka je ka sai kaya kamar na ₦500 ko na ₦1000, sai ka je ka ce a na zo mu in yi zumunci in ɗan kwana biyu in koma. Ka zo ka kwana kamar 5 ko 7, ka ka masa kaya na wajen ₦1000, ka kai masa daddawa, ka kai masa ce wannan ai kuka ce irin tamu mai kyau, kaza kaza, duk dai kaya na gargajiya ka kai. To sai da za ka tafi ka kashe kamar ₦1000, sai ce to ai wani man ji daɗi, ai ana da kyau a dinga zumunci, sai ka ₦500 idan ka ce Alhaji gaskiya ba zan yadda ba, ai na kashe ₦1000 kaya da ƙarfi, ba zan yadda ka bani ₦500 ba, ko a damar da kaya na ko a biya ni daidai da abin ko a ƙara mun. Shari'a ta yadda za ka iya wannan in ga mutanen da suka san shari'a ne. Daman yi ne don in yi farauta, idan na je na kai tarko ne na ɗana, in na je na kai dubu na da ila in samu 2000, amma ko ba a zo a rage min ba, saboda haka sai a hana. To wannan ane amma ta neman aure ana yin ta ne kawai don saboda ƙarfafa danƙon zumunta a tsakanin wato wanda ake neman auren, amma ba a ce a shari'a an ƙayyade kaza ba.
Cewa kaza za a yi, ko kuma kullum za a yi, ko kuma kwana kaza za a yi ba. Shari'a ba ta ƙayyade waɗannan abubuwan ba, babu su a ciki. Saboda haka wannan a taƙaice waɗansu 'yan abubuwa kenan da shari'a ta shimfiɗa dangane da neman aure. To sai mu tsallako al'ada. Al'ada ita harkar neman aure, wato akwai abin da ya shafi neman aure akan neman aure. A al'adance ana iya wannan, kuma nan ƙasar haka ake yi da yawa. Wani yana yi, wani yana, sai a ce a ɗakin, a ce ai yau a gidansu kayan zance 11 ne, to wai yarsa ita kuttun farin jini ya fashe mata. Ana wannan. To kaga akwai karanta a nan, akwai rashin bin shari'a, akwai son zuciya. Wannan al'ada ce kuma mummuna. Sannan a cikinta ake koya wa ya ta zama a'ina, ake koya wa ya ta nemi kuɗi, domin akwai wanda tabbaci za a ba, kuma kowanne in ya zo sai a ce ta je ai kya tara kayan ɗaki. Kaga na nuna mata cewa tara abin duniya ya fi tsayawa kan shari'a, ya fi maganar bin abin da Allah maɗaukin sarki yake so. Kuma an nuna mata mutuncinta ba a bakin komai ike ba, ta zama kamar karya wacce kannuka za su taru wajen abin da Hausa suke kansa dabigis. To saboda haka ita ma sai a maida ita kamar wannan, kowa izo, kowa izo ita fi, kowa izo ita fi. Saboda haka wani yana da cikin al'ada wacce take mummuna. Sannan kuma a al'adance akan ƙayyade ranakun yin zance. Ina tsammanin watakila ai juma'a ce ko ake ƙayyadewa, sabi juma'a za a je a yi zance. Sannan kuma akwai kyauta da ita ma ake yi, watakila idan ka je baka yi wannan kyautar ba ka sake komawa zuwa biyu uku, to ƙarshe sai a fara cewa ko tana bacci, ko a ce ta yi tafiya, ko kama kamantansu. So da kai to nan kyautar sai ta zama tana ci gaba koyaushe. Sannan kuma kyautar takan zama iri biyu a farkon nema, musamman ma a ce wani ne iya hanya. To idan ka je kai kyauta, daga akwai wacce daga kayi an san ka yarda za ka nemi auren, akwai kuma wacce idan ka yi an san alkunya ce ta sa ka yi, wai ka mai da ita ka ce ba ka so kenan. Wannan al'ada akwai wannan tsarin. In ka ba da abu wanda yake bai taka kara ya karya ba, to su ba ruwansu da zancen watakila iya ƙarfinka kenan, sai ce ai bai ansa ba. Amma in ka ba da abu man udai, to sai a ce ya karɓa kenan. Saboda haka kuma wannan al'ada ce. Sannan baya ga wannan akwai in a ƙauyuka ne, idan kana neman aure akwai maganar aikin gayya. Ka je ka tara abokai a tafi a je a nome gonakin iyayenta ga baki ɗaya, a je a nome gonar ƙanin ubanta, a je a nome gonar gidan kakanninta na wajen uwa. Duk wannan aikin ka ne, sai ka yi ƙoƙari. Kuma yawanci in akwai ranar kasuwa, to sai ka dinga fidda ɗan wani abu kana bayarwa na kuɗin cin kasuwa, dole a samu wannan. Sannan daga cikin al'ada ta neman aure shine a yi shi terere, kowa isa ne cewa wani shi ke son wanci, duk unguwa da gari kowa ma isa ne. To a nan ake ta samun karen tsaye da soke-soke da ɓaci. Sannan kuma takan ɗau lokaci a al'ada, musamman a yanzu, wanda a da kafin Bahaushe i gurɓace i lalace, idan neman aure zai yi tsawo, daman Bahaushe yana kiransa bautar gunki. Saboda bautar gunki ba ta fidda alheri ko ɗai su, babu ranar za ka bauta gunki ka ci riba. To haka neman aure mai tsawo yake zama bautar gunki. Ka ga karamar yarinya ka ce kana so, sai kai ta wahala tun tana shekara 6 kai ta yi kai ta in ta kai 12 ko 13, sai ta ce bata san zancen ba, ba ta son ka. Ko kuma wani ya zo ya ce shi kawai gwaninta zai ga gwaninsa, kuma ba wanda za ka dole ka haƙura. To a yanzu bautar gunkin da muka fi yawan yi yanzu a harkar neman aure shine tana firamare ka zo ka shiga, ka dinga wahala da ita, ka dinga cicciɓa ta, kai za ka je ka jiki jikinka da ɗanyen kara ka nemo mata makaranta, kai za ka dinga sai mata rabin kayayyakin da za a yi, watakila kai abin da ba za ka yi wannan tsammani kanzo kurin da kuli-kuli watakila shine da ba za ka yi mata ma, duk sauran kayayyaki na kanti kai za ka yi, watakila kai za ka dinga neman mota ma a je a kai ta, in da hutu a da ita, ka dinga faman wannan kenan.
Har ta gama makarantar, sannan ta shimfiɗa maka za ta aure ka koma ta fita tafi wurin aiki. Sai ka yarda da wannan sannan sai a zo a yi. To akan yi wannan neman auren a irin wannan tsarin a yanzu, don haka yakan ɗauki lokaci. Sannan ana samun a cikin neman aure na al'ada ko al'ada ta neman aure shine sai a kai talatainin dare tsakanin ita wacce ake neman auren da kuma shi mai neman auren, babu mutum na uku a tsakani. A zaman sa a yi a kai talatainin dare ana hira wai ai soyayya ce kuma wai aure ake nema. Saboda haka har dafin da Turawa suke da shi irin wanda da a Turai ɗin ma sai a ƙasashen Rasha su ne suke da irin wannan, wato kafin a aure a yi gwaji kamar takalmi. To yanzu ya shigo musulmi, macen da kanta za ta ce da mutum wai ai an taɓa zuwa kasuwa a so takalmi ba a gwada ba, wataƙila yi maka yawa, wataƙila yi ma kaɗan, ko wataƙila kuma yi ma daidai. To so da matuƙar ana kaɗaitan nan, to yawanci abin da yake biyowa baya kenan sai an yi gwajin kamar yadda ake gwajin takalmin, sannan kuma su ja baki su shiru, kuma a zo a ɗaura aure a cikin wannan ƙa'ida ta istibra'i. To kaga an shiga cikin tashin hankali kenan. To a nan abin da ya ja haka, iyaye ne suka wato manta da darajar 'ya'yansu, domin uba bai kamata ya bar 'yarsa ta zama kamar karya ba, bai kamata ya bar 'yarsa ta zama ba ta da daraja ba, bai kamata ya bar ta hannun kowa ba. Yanda yake kare zinaransa ko azurfarsa, yanda ɗanyen kwai a hannunsa yake gudun isa fice ya fashe, ya ana so ya kiyaye 'yarsa fiye da wannan. So ita ce mutuncinsa. Yayin da wani abu ya taɓa ta, wani abu ya faru na jin kunya, ƙarshen to wataƙila ya bi zuri'ar kenan har ila mulki mata, wannan tarihin zai buƙatacce ne. Saboda haka ake son a kare ta, kar a batta ta lalace. Sannan yana daga cikin abubuwan da a yanzu akan yi a neman aure shine zuwa ɗaukan hoto. Akan tafi ɗaukan hoto, a je a ɗauka, a tafi su daga shi sai ita, su shintuɓa je inda suke so su yi wannan. Kuma ina tsammanin watakila har ma ana zuwa irin cocktail party ɗin nan, ya gayyato ta don yana son ta, a tafi a je a yi wannan abin, a ƙyale ta su je su yi sheƙi a yasu, sannan a dawo, saboda an ci gaba na sarkin baka. Haka kuma a cikin neman aure dole ne sai an gabatar da hasafi. Hasafin nan akwai abin da ake kiransa kayan zance. A yanzu na tsammanin kuɗi ake bayarwa, an daina kai kayan tarkacen. Da da ne sai ka kai kayan tarkacen, an gama biki a raba gida uku, kashi ɗaya a sayarwa da ɗan tebur ya siya a araha, kashi ɗaya bar mata, kashi ɗaya kuma sai a dinga ƙulla hodar a cikin ƴar takarda, kuma a dinga ɗebo, a dinga ɗauko murfin rof ana latuno man shafawar ana saka, haɗa da kuɗi ko 200 a ce a kai wancan. Wata ma tana gindin murhu sai ta ɗauki ko 200 ta baka, a nan za ta bar wannan abin ta manta shi kenan, ilalace. Shi ake kallafa mutane su yi. To yanzu shine ake cewa a kai kuɗi, sannan akwai a kai dukiyar aure, sannan kuma gaisuwar uwa da uba. To duk akwai waɗannan abubuwan a ajiye. Idan an wannan hasafi kuma sai maganar baiko, sai ka kai wani hasafi tukunna, sannan ma za ka tambayi baiko ranar da za ka zo a yi baiwa. Sannan an yi wannan a zo a yi baiwar, in an yi kuma sannan ku je ku kai wani kaya na daban, wai sunansu kayan tambayar sa rana. In kun kai aka karɓa, sannan a ce muku a zo rana kaza a zo a sa ranar. Kuma in za a zo wajen sa ranar dole ne sai kun sayo 'yansu kayayyaki, sai kun sayo wata fanteka kun cika ta da abu kaza guda shida, abu kaza guda shida, abu kaza guda uku, abu kaza guda kaza, tare da kuɗi kuma. Sannan a je a kai. In aka je aka kai kuma ku zauna da dangin miji da dangin matar, a zo a saka ranar da ake jin tayi. In an gama sawa su za su yarda da ranar a junansu, tayi mana tayi. Sannan maroƙiya kuma ta ƙara faɗa da ƙarfi. To wannan faɗar da maroƙiya ta da ƙarfi wai haƙƙinta ne a biya ta kuma. Wannan akwai wani kuɗi na musamman wanda ku kuka sa ranar da kanku, kuka ga maslaha ta yi daidai. In kuka tashi kuka tafi ku za ku ba wani labari, amma ko kuka sa wata tana ƙauye ɗaya ba ruwanta, kuma ita ce za ta faɗa da ƙarfi ta ce ai an sa rana kaza ga watan kaza, kuma sai a ce za a biya ta haƙƙinta. Saboda ɗaurewa ƙarya gindi, sai a ɗauko kuɗin kuma a bata. Wannan duk suna daga cikin ƙa'idoji Wato na neman aure a cikin ƙasashen nan namu. Sannan sai kuma gaishe-gaishe na dangi. Dole ne a yi maka lissafin 'yan uwa na dangin uwa da na uba, duka je ka gaggaisa da kowanne ka ɗan miƙa hasafi. Wani wataƙila idan baka je ka gaishe shi ba sai a ce aka je a gaida wani, amma ni aka fidda ni aka raina ni, to a yi auren magani. Wani sai ya hau kujeran naƙi ya kawo maka matsala akan wannan. To waɗannan duk da baki ɗaya suna daga cikin abin da suka shafi al'ada. Amma kamar ziyara ta ‘'yan uwanta ga baki ɗaya na uwa da na uba, in ba a sa wata fitina a ciki ba, wannan shari'a za ta yadda da wannan, saboda zumunci ne da sanin su, su su san ka, kai ka san sa, saboda wata dangantaka ce wacce take samar da ƙaunar juna da jin tausayin juna da yi wa juna kara da haɗin kai ake so za a ƙulla. Saboda haka yana da kyau duka san waɗannan mutane domin masoyanka ne, kuma su ma su san kai masoyinsu ne. Amma in ya zama za a kawo cikas ko kuma ka je baka yi hasafi ba ya zama laifi, to wannan sai ya zama cikas a shari'a, ba za ta yarda da shi ba. Wannan wato wani abu kenan daga cikin harkar neman aure a shari'a. To sai maganar wani abu da yanzu aka fito da shi, ko in ce akwai ragowar na da.